Wani abu wanda shi ma yake wahalar da mata, amma sun fara ankara.
Na'am. Mm.
Wani shawara za ka ba su su mata su lura?
Na'am.
Za ka ga wata ranan wata yarinya take gaya mun, ta ce ta yi abin da ba tashi yi ba dai na hidima.
Mm. Na'am.
Cikin dare wata ta zo ga goyo ga ta a rame misali, take cewar irin ko abinci ga 'ya'ya can ta baro a gida ga eh, ta ce to, ta ce da yake dare ne kuma bata san uzuri a madadin ta yi mata abin da take buƙatuwa zuwa gare shi, amma ta ce sai daga ta so ce mata, to ke tun da kika fahimci mijin nan baya da sarari na kulawa da ki da abin da kika haifa, ina dalilin ki ta haihuwa ba dalili?
Mm. Babu. Mm. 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 Mm.
To akwai abin da kake so malam ka ankarar a wannan bagire?
Ah, to ai ƙwarai da gaske, saboda ai ya zo a cikin sahih.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Mhm. Na'am.
Dukkaninku makiyaya ne, dukkaninku kuma za a tambaye ku abin da aka baku kiwo.
Mm.
Mai hikima yana cewa mal malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yawman an turadda al wada'i'u. Da dukiya da 'ya'ya ajiya ce, la shakka za ku mai da ajiyan kuma za ku ba da ba'asi akan ajiya.
Mm.
Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im.
Mm.
Sannan da sannu za a tambaye ku game da ni'ima.
Mm.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duka ni'imar jiki, ni'imar 'ya'ya, ni'imar mata za a tambaye mutum.
Mm.
Sannan babban haɗari akramakallah, kafin in an karar da wancan magana da kake, kaga mutum ka tara mata biyu, uku, huɗu, yanzu fa kai ne alpha and omega, kai ne wuƙa da nama.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Saboda su duk inda za su tafi kai suke kallo, don sun haramta wa kowa sai kai.
Na'am.
To mutum bai jin girman mas'uliyya, girman tambaya, bai jin kunyar Allah, tunda matan nan su ba a ba su daman su auri mazaje kamar yadda kai aka ce ka auri mataye ba.
Mm.
Yanzu ka zo ka taskace su, ka killace, sai ka koma ka dinga bacci kana tada haƙarƙari kana munshari.
Mm.
Mutum bai jin girman wannan zunubin? Saboda ai yau inda cewa aka yi su ma za su iya harkar su kamar yadda shi ma zai yi.
Mm.
Misali su je su auri wani kaman yadda shi ma zai aura, to ai kaga da ɗan sauƙi.
Mm. Da ɗan sauƙi.
To in fa aka ce an ƙulla wane da wance, to ta haramta wa kowa.
Mm.
In huɗu ka kawo dukkan su haramtattu ne sai ga gare ka.
Mm.
To ashe mutum ba zai matsa ƙaimi ya yi duk yadda zai yi wurin ganin cewa ya sauke haƙƙi ba.
Mm.
Sannan maganan da ka yi, dama ai ita ka'idar aure kamar yadda zuwa cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima, an ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Mm. Mhm.
Rightly from day one, tun daga farko, don mutumin da ya san zai ɗaukan wahalhalun aure, ya shafi wahalar haihuwa, ya shafi wahalar kwanciya, ya shafi wahalar abinci, to ya auren.
Mm. Mhm.
Idan ko ba zai iya ba, to kada ya auren. Wani karatu da nake da ɗalibai nake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya baka yi auren ba, baka da hali, to kar ka yi. Abin da hadisi ya ce kenan.
Mhm.
Idan ko har kai din baka da hali, to kar ka ƙara, saboda kar ka je ka cutar da 'ya'yan mutane.
Gaskiya ne. Mhm.
Idan ko misali 'ya'yaye ne kake da tunanin cewa eh sun fi ƙarfinka, to ai musulunci cikin sunan ya baka mafita. Akwai azlu. Azlu shine tuntsire. Misali ka zo ka ɗaura murhunka akan tukunya.
Mm.
To a lokacin da kaga cewa murhun nan yana yunƙurin tafasa, sai ka tuntsira da shi.
Mm. Shikenan. An huta kenan kawai.
Shikenan huta. Allah ya sa masu sauraron mu suna fahimta wannan. Akramakallah.
An huta kenan.
To musulunci ya baka daman wannan, sai ka koma kana tuntsire.
Mm.
Mutum ya koma yana tuntsire, ai musulunci ya bashi dama. Ba sai ka yi amfani da wani implant ko kuma wasu ƙwayoyi ko a'a.
Mm. Mm.
Ya koma yana juya abincinsa a ƙasa ba cikin tukunya ba,
Ba a cikin tukunya ba, na'am.
sai a samu lokaci mai tsawo.
Mm.
Amma ka haifi 'ya'yan da ba za ka iya kulawa da su ba.
Mm.
To akramakallah, yanzu ka duba ka gani mana. Ai in ka kalla waɗanda suke da rijiyoyin mai a ƙasan nan, yawancinsu musulmai ne 'yan arewa, amma waɗanda suka fi kowa talauci kuma musulman ne.
Mm.
Yanzu ko shekaran jiya Rigasa da Unguwar Ma'azu an sace jariri.
Mm. Inna lillahi. Eh, sai na ga wani abu tana wai an zo Daga dubiya an ɗauke mata jariri.
A unguwar Ma'azu da Rigasa, wuri biyu ne abin ya faru.
Ko kowane daban-daban?
Daban-daban. Ita wannan guda ɗaya ce ka gani ai.
Eh, guda ɗaya ce na gani.
Wuri biyu abin ya faru. To yanzu in ka duba ka duba sai ka ga akwai dillaliya ko dillali zai ɗauka ya kai Enugu ko Imo. To malam, wani irin hankali ne ga mahaifi a ce kai ba ka da wani tunani? Akwai mahaifin da ya zo, ko da dai wannan daga Ghana ne shi yake.
Mm.
‘Ya'yayensa guda biyu, wai shi talauci sun masa yawa ya saida. Magana aka tafi kotu fa.
Mhm.
Women Affairs ta shiga ciki.
Mm.
Honorable Hafsa Baba. Aka shiga kotu ta bashi, ta ce yana da dama. ‘Ya'yan shi ne ya saida. ‘Ya'ya guda biyu.
A a.
To malam, wani irin ka duba yaranmu da aka kwasa sama da 100, an canza musu addini, an canza musu yare, an canza musu muhalli, an canza musu iyaye. To duk me kawo wannan sakaci? Mu ne a cikinmu, a yi haƙuri, kullum ina faɗa.
Mm.
A cikinmu ne za ka ga ba mu da tunƙaho da alfahari sai da jima'i da yawan haihuwa. Ce maka da Allah ku yi haƙuri jama'a, na fa samu ƙaruwa.
Mm. Mm.
Yau ɗana na 37 kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma bai san cin shi ba, bai san shansa ba, bai san suturansa ba, bai san inda yake kwana ba. Yaro har ya je ya faɗa ya zama wato irin ɗan shaye-shayen nan na gidi. Sai bai sani ba, an yi magana ce ni ba haka na ma iyayena ba, an ka shiru matsala kan baka shiru ba kake da matsala.
La hawla wala quwwata illa.
Ya za ka ce baka da matsala bayan ɗanka ne?
Mm.
Zai canza uba ne ko shi uban zai canza shi? To wannan babu laifi a cikinsa, saboda dama ƙa'idar auren an ce in za ka iya.
In za ka iya.
To sai wani hadisi mara asali da suke cewa wai me yake da suna, wai in kana da aure kana cikin talauci ka ƙara, in abin ya ƙi ci ya ƙi cewa ka ƙara, in abin ya ƙi wato wai a mutu halli ma.
Mm.
To ba mai sallah kenan.
Subhanallahi.
Ba hadisi ba ne wannan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ba hadisi ba ne wannan, bai da asali.
Mm.
Dole ne ka duba ka ga mu wato muka rayu ne, afuwan, ba mu cika, ba mu da lissafi. Ba mu da lissafi a karama kalla. Za ka duba ka ga me za ka iya.
Mm.
To da haka ba laifi ba ne tun da kika ga cewa mijin nan ba zai iya ba. Sannan kuma yanzu kaga babu zumunci. Ba irin da ba.
Mm.
Yanzu duk mutumin da ya kwanta dama kada ya taɓa tsammanin 'yan uwan shi za su zo su ɗauki yaransa.
Wallahi malam gaskiya ne.
Ba wannan zumuncin a karama kalla.
La hawla wala quwwata illa billah.
In ko kaga an zo an taru ana ɗan uwanmu ne, dukiya gare ka.
Eh, dukiya ka bari. La hawla wala quwwata illa billah.
Eh, shi ne za a ta kai guru ana kai mari. Idan ita matar da ka bari ɗin salamatu ce, sai su wawushe dukiyan, in sun cinye su dawo mata da yaya.
La hawla wala quwwata illa billah.
In kuma a tsaye take ɗakin farko, a sai kaga ana ta sa'insa sai ta anshi 'ya'yanta da dukiyanta.
Mm. Mm.
Amma to akwai ɗalibi na da ke wani labari, wani ya zo cirani na.
Mhm.
Da ya zo Allah ya mai rasuwa, sai aka ɗan haɗa jama'a suka ce to mu je ƙauyensa mu sanar da 'yan uwansa dangi cewa ya rasu. Wai ka ji tambayar da suka yi, to Allah ya ji kansa, me ya bari?
In
Suka ce a'a, mu dai mun zo ne mu gaya muku ɗan uwanku ya rasu kuma an masa janaza. To Allah ya ji kanshi, mun gode, ba wanda ya tako.
mm.
To kaga tun da zumuncin yau ba irin na jiya ba ne.
Mm.
Da ne aka maka Allah mutum zai taso cirani ba dangin iya ba na baba, ya zo ka bashi wuri ka riƙe shi ka masa aure har a koma ana cewa ɗan Malam Abubakar.
Gaskiya ne.
To yanzu saboda insurgency, rashin tsaro, ba yadda.
Mm.
Mai gaskiyan ma zai zo tunda baka san da me ya zo bai, ka ƙoƙari kake ku rabu lafiya.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
To ina zaka ɗauki mugu ka aje tunda baka san yake ba?
Wallahi gaskiya ne.
To waɗannan abubuwan ka kakkalle su kakkalle su, dole akwai barazana da tashin hankali da tsoro a cikin al'amari.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wata mata kwanaki ta zo, sai aka zo, ka san shi malam shine mai babban addu'a.
Mhm.
Matasa suka rungumo suka kawo mata suka ce wai baƙuwa ce.
Ah,
To baƙuwa ba akwai mai anguwa ba?
yawwa, akwai sarki, akwai mai anguwa.
Ga kowa ma a kawo ta. Kusan 11 saura na dare.
A'a.
Na ce to bayan na ta tambaye ta wai ta zo ƴar uwarta ce, wai to ina nan ban ƴar uwar naki? Sai na fahimci dai ma kawai dai abin kama akwai lauje a cikin naɗi.
Mm.
Saboda ai kafin ki taso ki nemi ƴar uwarki ya kamata ki gaya mata ga nan tafi.
Gaskiya ne.
Baki kira ta ba, ba ki da lambanta, ba ki san inda take ba.
Haba, akwai wani abu. Dan me yasa kika zo to?
Sai na ce malama, Ibnu Sabil ɗan tafarki an ce a taimake shi.
Mhm.
To amma a irin halin da ake ciki a yanzu, taimako na ƙarshe da zan miki shine in kai ki masallaci in haɗa ki da 'yan hizba suna kewaye da wurin.
Mm. Mm.
Asuba farko Ki kama hanya ki tafi ki.
Mhm. Gaskiya.
Saboda ba zan ɗauke ki ba, ban san daga inda ke ba. Ana cikin wannan na da wani makoci ɗan sanda, sai ce, "Ah, to ai ba ni ta kawai." Sai ce, "To shikenan ma, ta kwana gidan sauƙi, tunda ku kuna da alsashe da alburushe da makamai, ta tafi can ma wani abu ne ko ƙara ta can." To abin da nake so in nuna, ba zumunci, an sa tsoro cikin mu, yanzu rayuwar ta koma daga ƙwauri sai gwiwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga tunda abu ya zama haka, sai ka duba daidai abin da kake iyawa, ka nemi taimakon Allah kansu.